Wuya ba ta kisa. Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda Hanifa ta ji karar harbi a glass, hankalinta ya ƙara tashi. Jin shiru ba wani motsi ya sa ta fito daga ɗakin da gudu ta nufi saman da Nazir yake. Tana buɗe ƙofar ta gan shi yana nishi sama sama, jini na ta zabar masa. Gabanta ya wani mungun bugawa, ta yi kara tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi wurin shi da sauri ta tsuguna gaban shi tana kuka sosai, take bubbuga fuskar shi da idanuwan ke neman kullewa. Dan Allah, dan Allah, kar ka mutu, ka tashi. Wallahi ina son ka. Lib idanun saka da kullewa, ta rungumo shi jikinta tana kuka sosai, take kiran wayyo Allah na, mama, mama. Tana ta kwala mama kira a firgice. Mama ta hauro gun. Tana gani ta zaro ido ganin jini na fita, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da motocin sojoji da mafars da police suka iso wurin, duk abin nan ya faru ne cikin ƙasa da minti 20. Suka antoyo cikin gidan da bullet proof vest a jikinsu. Saman nesanta su mama suka fara hango su, suka nufi cikin gidan da sauri, wasu kuma na waje. Hanifa na rungume da Nazir, ta yi zaman dirshan tana da kuka tana jijjiga shi. Tana faɗin dan Allah ka tashi, kar ka mutu saboda ni, tana ta kuka mai ban tausayi. Suka zo suka ɗauke shi da sauri suka fita da shi zuwa asibiti, bai san abin da yake ba. Hanifa ta bi bayan su za ta bi su, mama ta rikice ta ce ina za ki je, ki yi haƙuri zai samu lafiya. Hanifa ta yogo fuska shaɓe shaɓe da hawaye, hankali tashi ta ce bin su zan yi mama, mutuwa zai yi, bana son ya mutu ya bar ni. Mama na hawaye ta jawo ta ta rungume ta a ƙirji ta ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, hawaye na tsiyayo mata. Hanifa na kuka, murya na rarrabuwa, ta ce ina son shi mama, ban san wani abu ya same shi ta dalili na, ya taimaka min sosai. Mama ta ce ta ci gaba da shafa bayanta ta ce ki yi haƙuri, ba zai mutu ban Allah ya zo. Ta ja ta suka koma cikin gida, suka shiga ɗakin da sa'anta suke. Har time ɗin su twins na kuka, an tana ta ƙoƙarin ba su nono sun ki karɓa, duk sun firgice. Antin ma kuka take, Muhibba ma kuka. Hanifa ta kalle su, ganin halin da suka ciki ya ƙara tada mata hankali, zuciyarta ta ƙara gudu. Numfashinta ya fara fita da sauri da sauri. Tana jikin mama jikinta ya saki tana neman zubewa a gun. Mama ta ƙara riƙe ta a jiki tana salati tana hawaye. Ta ja ta kan bed ta kwantar da ita. Hanifa ta fara juyi, hannunta ɗaya a zuciyarta, tana jin kamar za ta fito, tana nishi nishi mai ban tsoro. Muhibba ta ijiye Muhsin ta yi waje da gudu tana kuka. Sojoji da yawa cikin gidan suna ta kwasar gawawwakin 'yan ta'addan suna fitar da su daga gidan, tana kuka da ƙarfi ta ce dan Allah ku taimaka ma Hanifa za ta mutu. Wasu biyu suka yi cikin gidan da sauri suka shiga cikin ɗakin, duk suna ta kuka. Mama na riƙe da Hanifa da ke juyi tana numfashi sama sama da ƙyar tana nishi. Wani polisi ya isa wurin su ya saba ta haka faɗa ya fita da ita da sauri. Mama da Muhibba suka bi bayan su. Ita ko anti tana ta kuka tana fama da twins. Suna fita tun kafin su sa ta mota, motar mafita kunno kai cikin gidan, hankalin shi tashi. Da kaga fuskar shi ka san ya sha kuka sosai. Ganin an fito da ita aka faɗa ya sa shi fitowa a motar ba tare da ya tsaya fakin ba. Ya wurin su ya amshe ta yana kuka ya sa ta mota. Sama masa ka shiga ya ja ta suka ɗau hanyar Hamdalat Private Hospital. Suna zuwa aka amshe ta tana ta nishi, idanuwanta a warwaje, aka shiga da ita emergency. Su ba masa kai zaune bakin ƙofar suna ta kuka. Mufid ya kifa kai a bango yana hawaye sosai, an yi asarar rayuka sosai akan Hanifa. Ita kuma ga ta nan daga wannan sai wannan, yana ƙara matuƙar tausaya mata. Kafin minute mafal da sojoji kusan 10 suna bakin asibitin suna gadi, wanda sun samu sako ne daga sama. Cikin gari ko sun fito suna ta rally. Daddy suna cikin mutum labari ya zo masa, ta gefe ya firgice. Iri sai rage bai ƙara faɗuwa ba, amma inda za a bincika jinin shi a time ɗin ila ya fi 300 akan hawa. Nazir ma emergency aka wuce da shi, jini suka fara sa masa, jini lafiyayye, sannan suka fara aikin ƙoƙarin cire masa bullet. Da ƙyar suka fito da shi yana cikin tsoka da jini suka yi wurin aiki. Bayan wani hawa suka fito da shi suka kai shi restroom suka kwantar da shi. Likitocin na fitowa. Jamil ya shigo asibitin ya tsaya bakin tagar ɗakin ya yi ta kuka, dan da nan friend ɗin Nazar suka fara shigowa suna duba shi, wasu kuma suna tsoron shi, har time ɗin bai san a ina yake ba. A gida kuma gidan zagaye yake da sojoji ana ta bincike, yayin da ta watso wasu twins ruwa ta zo ta goya ɗaya a gaba ɗaya a baya. Tana jijjiga su har bacci ya ɗauke su. A asibiti suna ta ƙoƙarin su dawo da numfashinta yaƙi, wannan yasa suka mata allurar barci, amma duk da haka nishin bai fita normal, sai ta jawo shi sosai. Aka fito da ita, su mama duk sun kasa tashi suka bi gadon da kallo tana kwance sama, nurses suka shiga suka kwantar da ita suka fito.
Mafi da lallaba yana dafa bango ya nufi ɗakin nata, ya shiga tana kwance, ya yi tsaye yana ta kallon fuskar ta yana hawaye. Yana tunanin ya za ta kasance yanzu ga wata jarabawar kuma. Dadi ya biyo helicopter ya taho Zamfara, ko kafin ya zo an kwashe gawarwakin dakarun Asad da motocinsu da mashina, gawarwakin sun kai 15. Dadi na zuwa ya samu su mama asibitin, hankali tashe shiga ɗakin Hanifa, tana kwance tana numfashi sama sama, ya riƙe hannunta hawaye suka zubo masa. Ya sa hankaci bai share ya fita ya nufa asibitin da aka kwantar da Nazir, shi ma yana kwance har time ɗin bai farfaɗo ba. Dadi ya ƙara kallon shi na jin tausayin shi da son shi ya fita. Suka tafi wurin gawarwakin aka nuna masu wasu, sannan ya wuce gida, duk gidan ya yi sabon bullet. Ya yi wanka don ya samu relief, ya sha magani ya koma asibitin. Sun Hussein na harabar gidansu suna wa Happiness wasa. Ya yi receiving call ɗin waya likita mai brain. Ya yi zaune gun yana zubar da hawaye, mai rarrashin tashi ma kuka take ta yashi, suka taru suka yi ta yi. Momi da ta ji labarin tun ɗazu ta kira Muhsin, ta san yana iya kama hanyar Zamfara da magariba ɗin nan. Bai ɗauka ba ta kwaso ta taho gidansu ta same shi suna ta kuka, sai ta hau faɗa, wai wace irin zuciya gare ka Muhsin? Da kuka bai maka wahala sam, ko da a ce Hanifar ce ta mutu bai kamata kai wannan kukan ba, ke kuma dauta kar ki bata hawayenki akan wannan shashashan, ki riƙa barin shi ta kukan shi shi da shi ɗaya, tunda kukan zai sauya wani abu. Ai dama na faɗa tuntuna na ce har na kusa da ita duk ba za su bari ta ba, to gashi nan dai. Hafiza da ta ɗago ido ta kalli Momi da ke ta masifa tana mamakin ta, ita yaranta kawai ta sani. Ta gama masifar ta, daga ƙarshe ta ce kar ka sake ka kama hanyar zuwa Zamfara, duk nan kusa ka bari komai ya lafa sannan, dan yanzu ba a sanya abin zai kasance ba. Ta juya ta yi tafiyar ta, dama ta zo yi masa gashe da ne. Karfe 10 na dare Nazir na kwance, hankalin shi ya fara dawowa jikin shi, idanuwan shirin tsibirin ɗin shi ya fara tariyo masa muryar kukan Hanifa a time da yake gab da ɗauke wuta. Dan Allah, dan Allah kar ka mutu, ka tashi, wallahi ina son ka. Ya buɗe idon shi da suka jawar saboda ciwo, ya sauke su a saman silin da ke ɗakin. Brain ɗin shi na ci gaba da maimaito mata maganar ta. Sai ya ji duk rabin ciwon nasa ya tafi, ya mai da ido ya lumshe yana ƙara jin sauƙi. Tunowa da yi bai san a wani hali take ba, maybe sun samu nasarar ɗauke ta, yasa ya buɗe ido a firgice ya tashi zaune. Ahmed da ke kusa da shi ya riƙe shi yana masa sannu, sai lokacin ya ɗaga ido ya kalli mutanen da ke ɗakin har da Salima da ke da juna biyu tana ta kuka. Shi kam hankali na wurin Hanifa, muryar shi shaƙe ya ce, Ahmed, sun ɗauke ta ko sun tafi da kai Ratsita? Ahmad ya girgiza kai ya ce ba su yi mata komai ba, tana nan lafiya kalau. Ya kalli fuskar shi bai yadda ba saboda za su iya ɓoye masa, ya ce, please, I want to see her, take me to their house. Ahmad ya girgiza kai ya ce ka yi haƙuri, ba ka jin daɗi, ka bari ka ƙara samun sauƙi. Ya kalle shi ran shi ɓace ya ce na ji sauƙi da na ganta zan samu lafiya, ko bar ni na ganta. Mukutar ne ya shigo ɗakin, ganin yadda yake ta fama da shi yasa ya ce, Kaftin, zaka ganta, ka natsu ka samu relief kaɗan sai ka je ka ganta, please, I'm begging. Ya kalle shi ya koma ya kwanta saboda ba zai manta alherin da ya masa ba na bashi fake results. Karfe 10:30 Hanifa ta buɗe idonta ta yi ta miƙe zaune, duk familin ta suka yi wurinta. Kirjinta na ci gaba da bugawa sosai, idanuwan tana hawaye, ta ce ya mutu ko shi kenan, shi ma ya tafi saboda ni. Dadi na riƙe da ita kamar yayi kuka ya ce yana raye kai da ki kwantar da hankalinki. Ta kalli Dadi tana nishin ta ce ina son ganin shi, ina son na san halin da yake ciki. Dadi ya ce zai samu lafiya kai da ki kwantar da hankalinki. Tana kuka ta ce please, please, dan Allah ku kai ni na gan shi. Mama ta kalli Dadi ta ce ko akai tankila ta natsu, na ga tana cikin firgici. Dadi ya shiru kwas bai samu Nazir ɗin da sauƙi ba, ya ɗaure ya ce okay, bari na samu likita. Ya bar ta gun mama ya samu likita ya ce ba matsala su tafi da ita tunda ba jimawa za su yi ba. Suka tada ta tsaye tana jikin mama suka shiga mota suka nufi asibitin. Kafin su kai zuciyarta na ta shaking saboda fargabar yadda za su same shi. Suna zuwa mama ta shiga ɗakin da ita yana kwance, idanuwan shi limshe, ta tsaye tana kallon shi tana hawaye. Ya buɗe ido ya sauke su kanta, bai ko lura da mama da ke riga da ita ba. Hawaye na zubar mata ta ce ka yi haƙuri saboda ni ne komai ya faru da kai. Ya ci gaba da kallon ta bai ce komi ba. Ta share hawaye ta ce Allah ya baka lafiya, ka yi haƙuri. Ya ƙaramin murmushi ya ci gaba da kallonta tana nuna damuwa sosai akan shi. Hakan ya ƙara rage mai ciwo. Ta cire jikinta a na mama ta isa bakin gadon kusa da shi ta zauna gefe tana kallon shi ta ce ka daina zuwa kusa da ni dan Allah, ka daina rabata, ina son rayuwarka, ina son ka ci gaba da zama a duniya. Mama na jin haka ta fita a ɗakin yana ta kallon ta, da kyar ya samu ya ce har yanzu ban samu matsayi a zuciyarki ba, ina so ki sani rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Zamana da ke ba zai rage ni ko ƙara min rayuwa ba. Ta ce kana da shi ka taimaka min, kana so na da gaskiya, ni ma ina son ka, amma dan Allah ka daina.
Ya murmushi mai ciwo ya ce, "Zama kusa da ke shine rayuwar tawa. Rashin ki shine zai iya zama sanadin mutuwar tawa." Ta shiru tana share hawaye, ya ciza lips ta ce, "Ina son ki kai da ki taimaka min ki aure ni." Ba da san tayin ɗin da ta ɗora hannu akan bakin shi ba tana ta nishi ta ce, "Ina son ka nima, zan aure ka. Zan ƙarasa rayuwata da kai in dai zaka yi farin ciki." Tunda ta ɗora hannu a bakin shi ji kamar ba shi ba, dama so na shiga farar ɗaya haka, ko kuma dama ta daɗe tana son shi ne. Ya samu ya ɗaga hannu ya cire nata ya ce, "Kina so na, kin yarda zaki aure ni?" Ta ɗaga kai tana murmushi ta ce, "Na yarda da kai, ina son ka sosai." Hannunta riƙe a nashi ya ɗora shi akan ciki yana jin matakar farin ciki. Ta zamana ta suka ci gaba da musayar kallo, sai ta ga yana ƙoƙarin tashi, ta yi sauri ta dafa shi ta ce, "Please." Ya ƙaramin murmushi. Ya ce, "Na ji sauƙi, ko yanzu za a iya sallama na." Sai dariya ya ƙarasa tashi zaune ya kalle ta ya ce, "Ya kamata ki tafi, kina buƙatar kula." Ta girgiza kai ta ce, "Na ji sauƙi ne ma." Ya saki dogon murmushi ya ce, "I'm hungry." Ta kalli ledar da ke kan firij ɗauke take da take away da kayan marmari da drinks. Ta tashi da ƙarfin hali ta ɗauko abincin da drinks da ayaba. Ta buɗe abincin ta ijiye masa a jiki. Ya murmushi ya ce, "Na ƙoshi." Ta kalle shi ta ce, "Please ka ci ko kaɗan ne." Ya girgiza kai ya nuna mata hannun shi da ciwon ya shafa. Ta ɓata fuska ta girgiza kai ta ɗauki spoon ta fara bashi, ya buɗe baki ya riƙa amsa. Suna cikin haka mama ta shigo. Hanifa ta yi sauri ta ajiye spoon ɗin ba tare da mamaki ba. Mama ta ce, "Hanifa, mu tafi haka, likitan ki yana ya fara kira." Ta kalli Nazir ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, mun gode sosai." Ya yi shiru hankalin shi akan Kairat ɗin shi. Ta tashi ta kalle shi, sannan mama ta kama hannunta suka fita. Suna fita ya limshe ido ya jingina da gado ya ɗauki spoon ɗin ya ci gaba da cin abincin. Yana jin matuƙar daɗin shi saboda Kairat ta fara bashi. Ko da su Jamal suka shigo sun yi mamakin ƙarfin halinsa da likitocin ma. Su Hanifa suka koma asibiti, mama ta bata abinci, ita ma ta buɗe baki ta ce mama na ta jin daɗi. Ta sha drugs ɗinta aka ɗora mata da bacci ya kwashe ta. Bayan Nazir ya gama yana jingina a gado ya tuno wayoyinsa da ke cikin mota, san bai ji daɗi ba, ba zai misin tura mata message a yau. Asad tana ta zuba ido yaransa su dawo, shiru shiru, sai a labaru ya ga mummunan labari. Rai shi ɓaci sosai jin ana ambatar Kaftin Nazir da ba ta kashin da suka yi da yaran shi. Tunda asuba Muhsin ya je neman alfarma akan zai je duban Hanifa. Yayi ta begin momi ta ki, a ƙarshe ya zame yayi tafiyar shi don bai zai iya haƙura ba. Yana zuwa ya shiga ciki, tana kwance tana busy tunanin Nazir, yadda yake magana, tafiya da kalamansa da jarumtar da ya yi jiya, tabbas ta kamu da soyayyarsa a karo na biyu. Kamar a mafarki ta ji kamshin turaren Muhsin, wannan kam za ta iya mantawa da komai amma ban da shi. Ta buɗe ido ta kalli ƙofar ɗakin ta ga ko shi ne, fuskar shi jawur, da ka gan shi ka san ya sha kuka. Ta limshe ido saboda ciwon san shi da ya motsa. Muhsin ya ƙaraso ya zauna kujera kusa da ita, murya da shi ya ce, "Happiness, ya jiki?" Ta buɗe ido ta kure sa da kallo, sai yaushe zai daina kiranta Happiness take tambayar kanta. Ya matsa fuska ya ce, "I'm sorry I hurt our feelings, da na zo nan na kasa haƙuri ne, ban san a wani hali kike ba." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Ina Salmat, ina Happiness?" Fuska ba walwala ya ce, "Suna lafiya, Salmat na ta tausaya miki sosai." Hanifa ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Na gode sosai." Suka yi shiru ba wanda ya sake cewa uffan. Ta ɗauke idon ta daga kallon shi saboda kar ya ƙara tuno mata baya. Shi ko yana ta kallon ta yana jin ƙaunarta sosai. Bayan kwana 2 ta samu sauƙi, Daddy ya ce za su koma Abuja da zama, can ya fi security da safety a gunsu. Hanifa ta dasa sabon kuka na za ta tafi ta bar Nazir. Sai da Mafi ta kira Nazir ya faɗa mishi, ya kira ta ya ba ta haƙuri da rarrashi, sannan ta haƙura suka ɗaga Abuja. Zama kuwa kowa ya tsorata, ana ta tsoron garin Nazir a Zamfara. Nazir ma tsaro na musamman ake bashi. An yi bincike akan gawarwakin amma ba a samu komai ba. Kullum suna liƙe a waya, lokaci ɗaya shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu, in bai kira ba ita za ta kira. Bayan kwana 50 Nazir ya wartsake sun, sannan aka sallame shi. Wani shekara ko ya ɗauki hanyar Abuja. Har kakara ya kai a gida, Hanifa ko shiri take ta yi, wanda 'yan gidansu suka ji daɗin hakan sosai. Yana isuwa ko parking bai ba ta fito tana ta faman fara'a sosai. Yayi parking ya fito yana jifarta da mayan kallo mai ɗauke da murmushi. Tana sanye da doguwar rigar material milk color da purple da himar akai, ta fari da ido ta ce, "Welcome my precious." Wani sanyi ya mamaye zuciyar shi ya ce, "Thanks my life." Ta ce, "Mu shiga ciki ka huta, na san ka gaji sosai." Ya sake yin murmushi ya ce, "Na gode da karramawa." Sai mai hararar masoya ta nufi ciki, ya bi bayan ta yana bin hips ɗinta da kallo da yadda take tafiyar. Ta kai shi guest room, komai an ijiye shi ready, ɗakin nata sassanyen ƙarshi, ya zauna kan kujera yana ta kallanta. Tana nesa da shi ta ce, "Ina wuni, ya jiki?" A hankali ya ce, "Wake ne bai da lafiya?" Ta turo baki ta ce, "Me?" Ya yi dariya.
Ya ce, "Ai yanzu na san kin warke tun daga ni." Ta saki murmushi ta ce, "Let me save you." Ta tashi ta zo ta fara zuba mai lemu, yana ta kallanta. Ta zuba ta miƙa mai, ya amsa ya ce, "Na gode, masoyiya." Ta share shi, ta zuba mai abincin, ta ɗora a center table, ta koma ta zauna. Ya sha drinks ɗin, ya lumshe ido ya ce, "Very sweet." Ta dukar da kai, abin ya bata kunya. Ta ɗago ta ce, "Na sa yau ma zaka ce kana azumi." Eh, murmushi ce, "Azumin ne kamawa yake yi, you know I." Ta kalle shi ta yi shiru. Ya ce, "Ina ganin ya kamata na turo parents na wurin Daddy, ko ya kika gani?" Ta yi shiru, gabanta na faɗuwa. Ya kalli yadda mood ɗinta ya canza. Time guda ce, "Feel free, ki faɗa min in baki shirya ba, zan ƙara haƙurin wani lokacin." Ta ɗago kai ta ce, "What I will say, godiya kawai zan maka da kake son taimako na." Ya bata fuska ya ce, "Ba na jin daɗin kalamanki wallahi, ba taimakon ki zan ba, ina son ki ne shi yasa, ba bai tausayin ki ba, ki gane manufata, ki fahimce ni." Ta kalle shi ta ce, "Na daina, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin." Ya ɗauki spoon ya ce, "Yau ni da kaina zan ci." Ta harare shi ta ce, "Dama kai ke ci da kanka." Ya yar dariya ya ce, "Kin manta that day da kika bani abinci kika?" Yayi shiru. Ta rufe fuska da hannu ɗaya ta ce, "Ba ni ba ce." Eh, dariya ya kai spoon bakin shi, ya lumshe ido yana taunawa. Irin abincin ya yi daɗi sosai. Hanifa ta ƙure shi da kallo, sometimes in yana abu is just like precious ɗinta. Yana buɗe ido suka haɗa ido, ta yi sauri ta sadda kai ƙasa. Ya murmushi, hankalin shi kan plate, zai ɗebo abinci ya ce, "Kunya ta kike ji? Ki kalle ni sosai, ni naki ne in Allah ya so." Ta yi murmushi. Bayan ya gama ya shiga ya gaida su mama da anti, suka fito har da twin suka zauna fira. Sai da suka sha fira sosai sannan ya tafi hotel da zai kwana. Wan safe ya ɗauki hanyar Zamfara. Yana isa ya samu kawunan shi da maganar aure. San bai so ya auri Hanifa ba duk da yana da kanjamau. Haka nan suka je suka nemo masa aurenta a wurin yan uwan Daddy da ke Zamfara. Aka sa biki only 2 weeks masu zuwa. Hanifa, she is not happy at all saboda yadda ta san cikinta. Shi ko ango yana ta zamuɗi butsu butsu, ya kira ta yana ta murna. Mai gyaran jiki specific aka ɗauko daga Sudan, ta zo tana gyaran Hanifa ciki da waje. Cikin lokaci Hanifa ta fara haska, ta fara cikowa saboda gyaran da take sha. After week aka kai lefanta, akwati 10, rings, kayan gani na faɗa. Ita kanta Hanifa abin ya bata mamaki, ta kira shi tana godiya har da kuka ta yi ta rarrashi. Mutane ba san da bikin ba. Cikin lokaci kankani aibi na bikin ta ya fara yawo a duniya. Kowa na ta Allah ya sanya alheri. Waɗanda suka san tana da cuta suna ta maganar mai irin cutar da ta samu. Bangaren Hanifa ko bata gayyaci friend nata ba saboda tsoro take ta ji a ranta. Shi ko ango ko ina kowa aka mishi da aibi yake yi. In an masa maganar HIV ya ce shi ma yana da ita. Tun saura 3 da sai isa Abuja, domin kuwa an mai da shi Abuja da aiki. Prison ya ba shi gida ƙato. Gidan su Hanifa shagali ake ta yi, suna murna. Ita ma a fili murnar take, amma tunanin su shine yake tsoratar da ita. Saura 2 days sai ga friend ɗinta ba gayyata suna ta zuwa bikin, ta yi murnar ganin su. Bangare guda kuma Shehzad ba ta san mai zai faru a bikin ba. Wani shekara suka yi friend day. Wani safe Asabar dubban mutane suka shaida auren Nazar da Hanifa akan sadaki miliyan 1 again. Taron ya samu halartar manyan mutane, daga ciki kuma har da babban masoyinta Muhsin, da a yau din suka iso Abuja shi da daɗin shi. Ango yana ta washe baki, duk wanda ya gansa ko bai sani ba ya san yana matakar santa. Taro ya watse, suka fara shirin dinner da za su yi ƙarfe 7. Su Asiya 'yan dan dalin masoya duk an iso, ana ta hidimar biki. Kun santa da rawar kai, amarya sai da ta saka wannan ta sauya wannan. Suka yi wa'azi da maraice, tun kafin magariba suka fara shirin zuwa dinner. Ango Nazir yana tare da friend ɗin shi yana ta fara'a sosai. Yau ita ce best rana a rayuwar shi. Kowa yana murna. Yayin da Muktar yake cikin damuwa, anya abokin shi zai kiyaye dokokin kuwa? Ya zauna safe ba tare da ya samu cutar ba. Ya kasa haƙuri ya ja Nazar gefe. Nazar ya sha mur yana kallon shi ce, "Lafiya, me na ganka fuskar ka so sad?" Muktar ya ce, "Please ka samu ka yi amfani da condom da na ce ka kuma yi amfani da drugs da na baka. Ka bi ka'idojin su." Nazar yana ta kallon shi shekeke ya ce, "To na ji, ka daina wani damun kanka, na fi kowa son lafiya ta, zan kiyaye." Muktar ya ce, "Please ka kula sosai." Nazar ya ja tsuke ya ce, "To ba zan yi ba, dan dama ba yin zan yi ba." Yayi tafiyar shi abin shi. Muktar ya bi bayan shi da kallo yana regretting bai masa. Karfe 7 ɗakin taron ya cika da manyan mutane, don kuwa har da wasu friend na Daddy, matan gwamnoni da manyan 'yan siyasa sun samu zuwa taron. Ana ta kai kawo. Ana jiran amarya da ango da friend nasu. Musan sun bai samu ya je ba don wani abu yake ji a ran shi da yi kama da kishi, tun a ɗaurin auren ya fara jin fever. Angwaye suka je suka ɗauko amarya da friend ɗinta, amarya da ango motar su guda suka ɗauki hanyar hall ɗin. Tunda ta shiga motar kamshi ya karaɗe motar. Ango Nazar da yake jin kamar ya maida ta ciki ya matsa gab da ita ya riko hannunta yana murzawa a sannu. Ta ɗago ta kalle shi, suka haɗa ido, ta maida na ta ƙasa.
Ya ci gaba da murza soft hannunta, san ba ta jin daɗin hakan, gashi ya wani shige jikinta, ta takure jiki. Yana ta kallonta, ya ƙara matsawa sosai da ita kamar zai rungume ta. Ta sauri ta ɗago fuskar ta kamar za ta yi kuka ta kalle shi. Abin ya ɗan bashi dariya da tsoro, ya girgiza mata kai, ya dafa goshi yana jin tsoron kar su je can ta kwafsa ta yi kuka. Jin ya sake ta, ta ƙara matsawa ta kuma takurewa wuri ɗaya. Ya ci gaba da kallonta tana takure. Suna haka suka isa hall ɗin, jami'an tsaro ko ta ina. Prince suka buɗe wa Hanifa mota. Shi ma Nazar haka ya zagayo ya kama hannun matar shi, dan ya san maiwa ce ta sargafa nata. Suka nufi ciki tare da Prince, wasu gaba wasu a baya. DJ dama ya zama ready, suna fara shigowa aka playing Indian song. Abokan ango da na amarya suka shigo har aka zo kan ango da amarya. Wow, sun matakar haɗuwa. Ta saka bright gown dark blue color da hat ɗinta. Yayin da ango shi ma ya sanya shi irin nata, suka zauna ana ta kallon sa da burgewa. Suna zama waƙar na ta playing, saura suka samu wurin zama, sannan yansu ya buɗe tare da addu'a. Aka yi wa amarya da ango tunatarwa, sannan aka kira kawar amarya ta faɗi halinta. Asiya ce ta fito ta iyayenta, ta koma ta zauna, ana ta dariya da tafi. Amarya Hanifa dai kamar wacce kwai ya fashewa a ciki, sai dai murmushin dole take, amma zuciyarta na ta bugawa. Shi ko ango yana ta walwale abin shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.